وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 13 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda yau ita ce ranar 4 ga watan 4 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, a jiya mun tsaya aya ta 259, yau za mu tashi aya ta 260, wanda idan mun lura muna kan wasu ƙissoshi da suke da alaƙa da tauhidi. Ƙissa ta farko na Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da wannan sarki Namrud da ya karo da shi a matsayinsa na wanda yake wato azzalumin sarki, wanda zaluncinsa ya kai har ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba kansa. To mun ji yadda aka ƙare da yadda aka rusa shi cikin ruwan sanyi da hujjoji. So muka zo muka je wanda ya wuce da wata alƙarya yake ganin yaushe ma Allah zai yi kaza. Mutanen da Allah Tabaraka wa ta'ala yake saurin kunyata su, su ne mutanen da suke ganin in ba ni wane ba zai yi kaza ba, ko in ba don kaza ma za a yi kaza yiwu. To nan take sai Allah ya gwada mutum cewa wannan ba shi yake ba, Allah ne yake yi. So don haka ya jama'a, mu riƙa ɗaukar izina dangane da waɗannan ƙissoshi da muke ji ɗaya bayan ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala da ya amfane mu da waɗannan ƙissoshi da muke ji. To yau za mu tashi kamar yadda na faɗa aya ta 260, faɗin Allah ta'ala, wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyil mauta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى.
Sai ya ce,
قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Wannan ‘yan uwa wata ƙissa ce ita ma wadda ta zo cikin wannan aya har yanzu akan wannan manzo na Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Don haka idan ka duba Al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na babban malami Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa talabu khalilillahi min rabbih an yuriyahu kaifa yuhyil mauta. Yanda masoyin Allah Annabi Ibrahim Ya nema daga wurin Ubangijinsa da ya gwada masa a fili yadda yake rayar da matacce. Ana ganewa? Ya gani a fili. To shine abin da wannan kissa za ta karantar da mu. Allah ta'ala yake cewa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Annabi Ibrahim yake cewa Ubangiji, ka nuna mani yadda kake rayar da matattu. Arini, ka nuna mani. Kenan shi yake so ya gani shi da kansa, ba a nuna ma wasu ba, shi yana son gani. Ya Allah, ka nuna man yadda kake rayar da matacce. Ƙala, sai Allah ya ce masa, awalam tu'min, baka yi imani ba ne? Baka ba da gaskiya ba ne? Baka yarda ba ne? Ƙala bala. Ce a'a ya Allah, na yi imani mana, na ba da gaskiya, na yadda babu abin bauta bisa cancanta sai kai Allah, sannan kuma ni manzonka ne, ɗan aikenka ne ya Allah. Walakin litatma'inna qalbi, walakin liyatma'inna ko litatma'inna qalbi, saboda zuciyata ta natsu, zuciyata ta natsu. Me ma'anar zuciyata ta natsu? In ƙara yarda, in samu sakankancewa, domin akwai ilmul yaqin, akwai me? Akwai ainul yaqin. Akwai abin da za ka san shi a ilmance ka samu tabbas, ka samu yaƙini. Ana ganewa? Akwai abin da shi sani ka yi, akwai abin da gani ka yi. Abin da ake ce ma ainul yaqin abu ne da ka gani da idonka, bayan ka yadda kuma ka sake gani. Jama'a, muna gane wannan? Ilimi na yaƙini yana daga cikin wanda Allah ya magana su cikin Alƙur'ani, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
Sai ya ce
لترون الجحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ce da kuna da sani, da kuna da ilimi, ilimi na yaƙini, Allah ta'ala ce da kun ga wutar jahim. Ana ganewa? Mutum da zuciyarsa zai hango tattalin azaba da Allah ya yi, da kanshi zai hango idan da yana da ilimi na yaƙini. To kenan akwai ilimi na me? Na yaƙini. To da haka yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala, walakin liyatma'inna qalbi, ina son zuciyata ta samu me? Ta samu natsuwa. Kala, sai ce fa khudh arba'atan min at-tayri. To bari in nuna maka misali karara dan ka ga menene ido kuru-kuru ya gani, ido ya shaida abinda ka tambaya yanzu za a nuna ma. Ka kama tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna ilaika, ka yayyanka su, ka daddatsa su. Tsuntsaye guda nawa? Guda huɗu. Ka yi musu gunduwa gunduwa. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an. Sai ka raba su, bayan ka musu gunduwa gunduwa, sai ka cakuɗa naman, sai ka ɗibi naman ka kai kowane dutse daban-daban, ka samu manyan duwatsu guda huɗu, ka ɗauki naman ka ɗora a can, ka ɗauki naman ka ɗora a can, ka ɗauki naman ka ɗora a can, ka sake ɗaukan naman ka ɗora a can. Idan aka ce an ɗauki tsuntsaye guda huɗu, tsuntsaye suna da me? Suna da gashi. Haka ne? Tunda tsuntsayen nan suna da gashi, yanzu an cakuɗa gashi, an cakuɗa naman, duk tsuntsayen gaba ɗaya an gauraya su. Allah ya ce ka ɗauka haka, duk ka yi yadda za ka yi da su. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma da'uhunna. Idan ka gama sai ka ce tsuntsaye ku taho. Mun gane magana? Yanzu Allah ya bashi fawa, ka ce tsuntsaye ku taho. Thumma da'uhunna, ka kira su. Allah ya ce ya ati naka sa'ayan, da idon ka za ka ga tsuntsayen sun zo suna tafiya. Idan baka taba ganin gashi na tafiya ba, to yau za ka gani. Idan baka taba ganin nama na tafiya ba, za ka gani. Za ka ga ƙafa na tafiya, fuffuke na tafiya, ƙirji na tafiya, ƙundu na tafiya, yau za ka gani. Wa'alam, ka sani, annallaha azizun hakim. Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne a cikin tsare-tsarensa. Duk abin da Allah ya tsara to akwai hikima ciki. Yanzu kaga wannan shine gundarin bakin abin da wannan kissa ta ƙunsa. To dama kalma dai mai tsauri a cikin ayar ita ce babban malami Ibn al-Ha'im a cikin At-Tibyan fi tafsir Garib al-Qur'an yake cewa fasurhunna ilaika ay dammahunna ilaika, ka kamo tsuntsayen nan guda huɗu ka kawo su wurinka, kai gunduwa gunduwa da su. Al-Imam Ibn Kathir a cikin littafinsa Tafsirul Qur'an al-Azim ya ce zakaru li su'ali Ibrahim alaihi salam asbaban. Malamai sun ambaci dalilai da dama wai me yasa Annabi Ibrahim yayi wa Allah irin wannan tambaya. Ana ganewa me yasa? Suka ce dalili annahu lamma qala li Namrud, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa sarki Namrudu, wanda aka gama rigima jiya da shi ko, wanda ya ce shi ma Allah ne ko, a lokacin da ya ce ma sarki Namrudu rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, ni ubangiji na shine mai rayawa kuma shine mai kashewa. Don haka sai yake cewa uhibbu an yataraqqa, ahabba an yataraqqa min ilmi al-yaqin fi dhalika ila aini al-yaqin. Annabi Ibrahim yana so ya samu ƙarin imani, ya tashi daga mataki na ilimin yaƙini ya kai zuwa ga gani na yaƙini. Akwai iya ilimin yaƙini, akwai kuma gani na me? Na yaƙini. Idan aka ce ilimi na yaƙini, a ce maka ka samu tabbas wane Allah ya yi masa rasuwa, ai kaga yanzu ka samu tabbas ko daga wanda yake da ta cewa lalle wane ya rasu, eh ya rasu. To yanzu kana da ilimi na yaƙini cewa tabbas ya me? Ya rasu. A lokacin da ka shiga ka ga gawarsa a kwance, yanzu ka samu me? Ainul yaqin. Ana ganewa? Yanzu ba kadai kana da sanin ya rasu ba ne, kana da me? Gani, idonka ya gani ya tabbatar da haka. Ainul yaqin shine abin da ido ya tabbatar bayan an gamsu lalle haka yake, sai kuma ido ya ƙara tabbatarwa. Jama'a muna gane wannan? Ido ya ƙara me? Ya ƙara tabbatarwa. Dukkan mu na akwai wanda bai yi imani akwai ɗakin Ka'aba ba? Ai duk mun yadda akwai ɗakin Ka'aba ko? Dukkan muna da ilimi tabbas akwai ɗakin Ka'aba. To a cikin mu na akwai wanda yake da ainul yaqin, shi ya ga ɗakin Ka'aban da idonsa, wani ma ya taɓa, ko ba haka ba? To yanzu shi wannan yana da ilmul yaqin, wannan yana da mai ainul yaqin, don ya gani da idonsa. Ana fahimta? Ya gani da idonsa. To wannan kenan. Don haka yake cewa ahabba an yataraqqa min ilmi al-yaqini fi dhalika ila ainil yaqin. Ana son Annabi Ibrahim yana so ya ƙara matsayin imaninsa, domin wanda yake da ainul yaqin tabbas yana gaba da wanda yake da ilmul yaqin. Sun yi da zai. Wanda yake da ilmul yaqin to yana gaba da wanda yake da ainul yaqin, yana gaba da wanda yake da ilmul yaqin kadai. Jama'a muna fahimta? Wannan yana da kyau mu san wannan. Akwai abin da Bahaushe yake magana wai gani ya me? Ya kori ji. Haka ne ko? Duk abin da aka ce ka gani to baya daidai da abin da aka ce ji kadai kai. To Annabi Ibrahim yana so bayan ji da yarda yana so ya yi mai ya gani da idonsa. To wannan shine daga cikin dalilan da malamai suke ambatawa. Wa an yara zalika mushahadatan, yana so ya ga haka kuru-kuru. Faqala sai ya ce wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Annabi Ibrahim yake cewa ya Ubangiji ka nuna min yadda kake rayar da matacce, yadda kake rayar da matattu. Da yawa za ga mutum musulmi ne fa, amma yana shakka akan anya za a tashi kuwa, ko da bai fito ya faɗa ba. Ana ganewa? Ɗarsuwan wannan a zuciyarka, ka riƙa shakka anya Allah zai tashi mutane bayan mutuwa. Ɗarsuwan wannan a zuciyarka haɗari ne, ba ɗan ƙanƙanan haɗari ba. Jama'a mun gane wannan? Kada ka yadda wannan ya ɗarsu kana shakkan anya anya Allah zai tashi halittu bayan mutuwa. So da haka yake cewa awalam tu'min, Allah ta'ala ce baka yi imani ba ne, baka yarda ba ne. Kale ce bala walakin liyatma inna qalbi, zuciyata ta ƙara samun ƙwarin gwiwa da ƙwarin natsuwa. Kamar yadda aka samu hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim, mu muka fi Annabi Ibrahim cancanta mu yi shakka. Ana ganewa? Nahnu Ahaqqu bi shakki min Ibrahim, mu muka fi Annabi Ibrahim cancanta mu yi shakka. Idh qala, a lokacin da ya ce wa Ubangiji rabbi ko wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min walakin bala liyatma'inna qalbi. Ko kaga wannan wanda ya karanta iya gundarin bakin sai ya tsammanin Annabi Ibrahim shakka yake. To kuma ga wannan hadisi Annabi ya ce mu muka fi Annabi Ibrahim cancanta mu yi shakka. Me ake nufi da wannan? Ma'anahu annana nahnu ahaqqu bi talabil yaqini, mu muka fi Annabi Ibrahim cancanta mu nemi ilimin yaqini, sannan mu nemi ainul yaqin. Bayan ilmul yaqin mu nemi me? Ainul yaqin. Mu nemi tabbas, mu sake samun wato abin da zai ƙara mana imani. Jama'a muna gane wannan? Wanda ya ga abu da idonsa ya fi imani da shi fiye da wanda aka ba shi labari, saboda wannan ya gani, shi ko gani ya me ya kori ji. Wanda wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafi wannan wato buƙatan nan ta Annabi Ibrahim, manzanmu Annabi Muhammad ya ƙara mata ƙarfi ne don kada wani ya zaci Annabi Ibrahim yana shakka ne. Sai Annabi ya ce mu muka cancanta da shakka fiye da shi, ma'ana mu muka fi cancanta mu nemi a nuna mana tabbas, a nuna mana idonmu ya gani, domin imaninmu ya tashi daga wani mataki ya ƙara kaiwa wani mataki na gaba. Kamar yadda wannan hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4537, yana cikin Sahihu Muslim hadisi na 151, yana cikin Sahihul Jami'is Sagir hadisi na 6750. Babban malamin tafsirin Alƙur'ani Imamul Qasimi a cikin tafsirinsa Mahasinu Ta'awil sai ya ƙara bayani akan wannan hadisin, domin wannan hadisin malaman tafsiri sun kawo shi ƙarƙashin wannan aya. Muna ganewa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin wannan hadisin ne ƙarƙashin waccan aya, don dama shi Alƙur'ani yana fassara Alƙur'ani, ko sunnar Annabi ta fassara Alƙur'ani, ko maganar sahabi ta fassara Alƙur'ani, ko harshen Larabci a fassara Ƙur'ani da shi, sanin Larabci. Ana gane wannan ko? To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maganan wannan hadisin ne ƙarƙashin waccan aya, to shi ma Imamul Qasimi a cikin Mahasinu Ta'awil da ya zo yin fassara wannan aya, muna ganewa, sai ya kawo wannan hadisi. To kada mutane su kasa gane me Annabi yake nufi, sai yake cewa fa ma'anahu, abin da ake nufi annahu law kana shakan lakunna nahnu ahaqqu bihi, inda shakka ce ake yi da mu muka fi cancanta da shakka. Wa nahnu la nashukku, mu ko ba ma shakka. Wake wannan magana? Yana yin wannan magana ne da yawun manzon Allah. Bi ma'ana Annabi yana nufin inda shakka ake da mu muka fi cancanta mu shakka. Fa Ibrahimu ahara Allah ya shukka, tunda mu ma ba mu shakka, to Annabi Ibrahim shi yafi kowa cancanta kada ya shakka, lallai shi yafi cancanta kada ya shakka. Fal hadithu mabniyun ala nafi shakki an Ibrahim. Wannan hadisi an gina shi ne ana korewa Annabi Ibrahim shakka, bi ma'ana Annabi Ibrahim fa ba shakka yayi ba, ba kokonto yake ba, yana da tabbas akan abin da Allah ta'ala ya faɗa. Imamul Qurtubi a cikin tafsirin sai yake cewa wala yajuzu alal anbiya'i alaihimus salam mithlu hadha shakki. Irin wannan shakka na kokwanto, in abin ya shafi kokwanto ba a jingina wa annabawa. Ni da kai muna iya yin kokwanto, amma ba annabin Allah ba. Babu wani annabin Allah guda ɗaya da yake kokwanto akan wani saƙo na Allah. Babu annabin Allah da ke kokwanto, amma ni da kai da ilimin namu sama-sama ne. Ana ganewa? Ni da kai karatun namu sama-sama ne, ba mu san Allah ba kamar yadda annabawa da manzanni suka san Allah. To mu ana iya samun kokonto a zuciyarmu, kuma mu da ni da kai ba mu da isma, ba mu da wata kariya ta musamman daga Allah wadda take iya hana mu mu yi shakka. Don haka a iya samun shakka a ni da kai, amma babu yadda za a iya samun shakka a wurin annabawa, kamar yadda Imamul Qurtubi yake tabbatar da haka. Yace wa qad akhbara Allah subhanahu, Allah da kansa ya ba da labari anna asfiya'ahu, zaɓaɓɓunsa wanda Allah ya zaɓe su manzanni, laisa lishaitani alaihim sabil, Shedan baya da ta cewa a kansu, shedan bai da iko kan annabawa. Ana ganewa? Duk yadda shedan ya kai da sharri, ba yadda ya iya da manzanni, ba yadda ya iya da annabawa, nan gani nan bari. An fahimci magana? Saboda suna da kariya. Yadda kaga ana ba da tsaro, a ce wannan shugaba ne a haɗa shi da tsaro da jami'an tsaro su ta ba shi kariya ko? To annabawa da manzanni nasu mala'ikun Allah ne, mala'iku ne na Allah. Ana ganewa ko? Kuma ko mala'iku Allah ta'ala ce wala ya'lamu junuda rabbika illa huwa.
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Adadin mala'iku rundunar Ubangijinka ba wanda ya sani sai dai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, sai shi. Suna da yawa, sun fi mu yawa ninkin ba ninki. To haka Allah yake ba annabawansa kariya. Don haka babu wani shedan da yake da dama akan wani annabi, bare ya je zuciyarsa, bare ya ɗarsasa masa wani shakka dangane da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ma Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanun. Inna ibadi laysa laka alaihim sultanun. Bayina zababbu ba ka da iko a kansu. Wannan lokacin da shaidan yawa Allah rashin kunya, ya gwada masa cewa lallai sai ya batar da bayinsa, sai Allah ya gaya masa cewa bayina zababbun nan, to waɗannan baka da ta cewa a kansu, baka da iko a kansu, baka da hanya a kansu, ba yadda zaka iya da su. Shi yasa idan Allah ya zaɓi bawa, daga cikin riba da yake samu mafi girma, Allah ya bashi kariya daga shaidan. Zaka ga wani mutum shaidan baya da tasiri a rayuwarsa. Mun gane jama'a? Ka ga mutum bawan Allah yana tafiyar da komi nashi, shaidan baya da tasiri a kansa. A kowane ɓangare shaidan bai da tasiri a kansa. Wanda kaga mu yanzu tasirin shaidan a kanmu, idan za ka karanta ka ce ya kai kaso 80 bisa 100. An fahimta ai? Idan ba za ka cika ba, za ka karanta ka ce shaidan yana da tasiri a kanmu ya kai kaso 80 bisa 100. Kai ba shaidan ba, ko 'yan uwanmu mutane Yahudu da Nasara, tasirinsu a kanmu ya wuce kaso 70 bisa 100. An fahimta? Duk abin da muke gudanarwa a rayuwarmu, kaso 70 bisa 100 muna gudanar da shi ne yanda Yahudawa suke so mu yi, ba yanda Allah yake so ba, ba yanda Annabi yake so ba. Kasuwancinmu akan tsarinsu, harkar hada-hada kuɗi na ajiyar kuɗaɗenmu akan harkar su muke yi, yadda suke so haka muke yi. Sun lazimta mana cin riba, kuma mun yadda mun karɓa da sunan lalura. Sun lazimta wa 'ya'yanmu da matanmu fita tsirara, mun karɓa a matsayin lalura. Ko ba haka ba? Duk abin da suka ɗauko mara kyau sai su ɗora mu a kai, sai mu bi a matsayin mai lalura. Duk abin da za ka kalla, idan ko ka koma ɓangaren aure, ka iya cewa 100 bisa 100 ko 99.9 su muke bi. Ana ganewa? Abin da suke so ake yi. To kaji, ɗazu nake ganin wannan, ina bibiyan Facebook, ina tura wasu karatuttuka. Hakan nan ina tafiya sai ga wani abu ya faɗo, ina scrolling, sai ko gashi ya faɗo. Abin da zai baka mamaki, mutum ne musulmi, musulmi yadda ka ga shiga ta haka yake, da babban riga da hula, yana da gemu, ga mace suna rawa tare, suna rungumar juna, ana tsotsar baki. Ana ganewa? Wannan ana ƙirga shi fa wayewa. Wai nan karatu suka yi, suka waye, don haka suna gwada wa duniya su ba ƙauyawa ba ne. Yanzu wane ne ƙauyawa? Mabiya Annabi Muhammad. Su ne ƙauyawa a wurinsu. Duk wanda aka ce Annabi ya hana kaza ya hannu, ya zama ba ƙauye. Ko ba ka ba? Wanda ya saba wa Annabi ya biye wa Yahudawa shine wayayye. Alhali ko biye ma Yahudawan nan hani ne daga Allah. La tattakhidhul Yahuda wan nasara aya ce.
يا أيها الذين آمنوا لا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض.
Jazakallahu khairan. Jama'a, idan muka kalli wannan aya da ire-irenta, su walantar da hankali Yahudu suna nan da yawa. Yahudawa da Nasara babu radda za su yaba maka. Duk radda kaga sun baka award, shaida ce ta lalacewa. An fahimta? In dai za su baka award, lalacewa kai. Amma dai haka nan ai sai ka je ka duba ka ga malami nawa mai tafsiri irin su Sheikh Ja'far, Allah ya gafarta masa, su Sheikh Albani da ire-iren su, award nawa aka ba su? Eh? Saboda su ba su talla abin da suke yi. Don haka idan ka ga ba Yahude ya yadda da kai, to ka lalace. Gwargwadon lalacewa ka, gwargwadon yaddarsa da kai. Yau an wayi gari shaidan mun sallama masa rayuwarmu. ‘Yan barandansa Yahudawa masu yaɗa manufofin shaidan, mun sallama masa rayuwarmu. Muna ganewa? Kuma abin yana illata mu. Eh, yana illata mu. Abu ya baka mamaki, a ce to yanzu jama'a ku saurare mu, za mu kira baban ango, zai fito wannan fili ya gwada murnarsa, sai ya taso. Wani ma ga hurhura, Allah ya gwada masa hurhura cewa ka kusa tafiya kabari, sai ya zo a ce ina DJ, sake wa baba sauti. DJ ya sake masa sauti, ya kama rawa a gaban 'ya'ya da jikoki, mutuncinsa ya zube. Tun daga ran nan zai tashi daga mutumin kirki ya koma mutumin wofi, ya tashi daga dattijo ya koma tsoho. A ce an ga irin rawarka, a tafa mashi raf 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 raf, sai a tafa. Sai a ce ina baban amarya, zo ka nuna mai kai ma baba ya ba. Ana nufin wurin lalacewa fa, ku fahimci yawa. Eh, shi ma sai ya fito a lokacin da ga 'ya'yansu zaune, uban amarya ya fito, a gayyato shaidan DJ ya saka masa sauti, ya yi rawa, ya yi rawa, ya yi rawa, ya juya, ya yi rashin mutunci, ya yi fitsara. Sai a ce to ku tafa wa baban amarya, rap rap rap, sai a tafa masa. Shi ma ya gama nashi. Kaga yanzu mutunci ya gama zubewa. Idan iyaye sun zama watsatsu, don Allah me ya tsammanin ka da 'ya'ya? Iyaye sun gama watsewa, to 'ya'ya me kake tsammani su yi? Eh? Sai a ce yanzu za mu kira amarya da ango. Kai ko angon da ubansa ya yi rashin kunya da amaryar da ubanta ya fi tsara, ce to yanzu muna so amarya da ango su ɗan dakata, an yi mantuwa, an manta ba a kira uwar ango ba da uwar amarya, to su ba daban-daban za su zo ba, su zo tare, sai mu ga wadda tafi. Ba haka ake yi ba? Sai su fito, wato mace da Allah ya ta da kunya, sai a fito da ita gaban maza, da mijinta da abokan mijinta da wa'incan surukanta wanda ya ba ɗanta ya da duk a haɗe, a watse, a tambaɗe, a wulaƙanci, a yi abin da za a yi. Shi ko DJ ya ci gaba da sakin kiɗa, yana can ya ji alat, an sake masa kuɗi, don haka wakilin shaiɗan ne. A yi abin da za a yi a gama, sai a ce to mun gana iyaye, to iyaye mun gode, ku ƙara ba su tafi, sai a tafa musu. Duk fa wannan ana share fage ne na wulaƙancin da 'ya'ya za su fito su yi. Sai su fito yara, amarya da ango su yi rawa, ya ta kama ƙugunta nan, a yi ta abubuwa na rashin mutunci. Idan aka gama wannan sai a ce to yanzu ana so amarya ta nuna wa mutane yadda za ta kula da ango. Sai a ɗauko wani ɗan fanke. Eh, to kaji ana kallon su, ɗauko ɗan wani cincin, ta ɗauki wannan abin, shi ko i buɗe baki kamar tsuntsu. Ko ba ga suke yi ba, ta ɗauka ta sa masa, ya ce ku ba su tafi, sai ku ayi rafa rafa rafa. Duka Allah yana kallo. Ka fita daga uzubiya, daga muguwar rayuwa mai wahala, rayuwa ta tazuranci. Yau Allah ya fidda kai, a ba gode wa Allah za ka yi ba, sai kawa Allah sabo iri-iri. ‘Yan kuɗaɗen da Allah ya baku, da awan ƙauyuka na buƙata, addini yana buƙata, duk kun hana masa. Yau kun zo kuna zuba kuɗin a saɓon Allah. Ba haka ake ba? Duk abin da Allah ta'ala ya maka, kalla innal insana la yatagha. Don me?
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى.
Me yasa? Ya za a kare?
إن إلى ربك الرجعى.
Allah ta'ala ya ce, kaga mutum da kake ganinsa, la yatagha, yakan yi mai ɗagawa, yakan yi girman kai, yayi yadda ya ga dama, ya tsallake dokokin Allah, ya sa kafa ya shure su. Me yasa yake haka? An ra'ahu stagna. Kai ka san dai inda Allah ya bar shi da talauci yana kokowa da masara, da bai kama hall ɗin miliyan 1 ba. Ka taɓa gani wanda ba masara a gidansa ya kama hall na miliyan 1? Ya ɗauko wasu 'yan mata masu gajeren skirt suna yawo, wai suna ba da abinci. Ka taɓa gani? Bai yi haka ba sai da ya ga Allah ya wadata shi. An ra'ahu stagana. Allah ya ce inna ila rabbika ruj'a. A gama duk abin da za a yi, makoma tana wurin wa? Tana wurin Ubangiji. Wannan al'umma ne da suka sake wa shaidan akala, sun sake wa shaidan akala, sun ba shi dama ya yi wasa da rayuwarsu, sun ba Yahudu da Nasara dama akan rayuwarsu. Sannan bugu da ƙari sun zama wakilan shaidan wajen yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Allah shi gyara zukatanmu. Da haka waɗannan abubuwan da muke faɗa, jama'a, muna faɗansu ne don a gyara su, don a yi mai a gyara. Bawa ya sani ranar tashin alƙiyama ba zai wuce gaban Allah ba a duk kuɗin da ya ɓatar a duniya sai ya yi bayani. Sai Allah ya tambaye ka akan abu huɗu. Na hudun shine mai harshen damo, an malihi. Za a tambayi bawa akan dukiyarsa, min aina tasabahu wa fima anfaqahu, ina ka samo su? Sai ka yi bayani kwandala kwandala, lungun da ka shiga, yadda aka yi ka tara, yadda aka yi ka samu, wa fima anfaqahu, ta wace hanya ka kashe, da me da me ka siya, riga kai ko DJ ka ba, ana ganewa, ko hall ka kama aka yi wa Allah fi tsara. Duk abin da kai, kai ne za ka yi bayani. Yanzu don girman Allah jama'a, wa zai iya buɗe baki cewa Allah, ya Allah, kuɗi kaza da ka bani kai man ni'ima, DJ na ba, hall na kama, fitsara aka yi, saɓon Allah aka yi? Akwai mai iya gaya wa Allah haka? To kuma za a tara mutum sai ya faɗi. Shi yasa akwai mutanen da sai Allah ta'ala ya sa an tarkata su za a yi wuta, wuta za a ƙona su. Allah ta'ala ya ce a dawo da su, ba wutar kaɗai ba, sai an wulaƙanta su. Allah ta'ala zai ce waqifuhum innahum mas'ulun.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Sai ya ce
ما لكم لا تناصرون.
bal humul yawma
بل هم اليوم مستسلمون.
Sai an ta sake su an tafi, Allah zai ce waqifuhum, ku dakatar da su, ku tsayar da su. Allah zai ce innahum mas'ulun, za a yi musu tambayoyi, ya aka yi kuka yi kaza? Annabi bai zo muku ba, bai hana ku wannan ba, bai muku bayani ba, addini bai zo ba, malamai ba su yi wa'azi ba. Za a yi musu tambayoyi. Allah zai ce malakum la tanasaru, taimakekeniya da kuke wa juna a duniya, wannan ya ce ya aiko da kaza, wannan ya aiko da kaza, ba fa wajen bauta Allah ba, a'a, masallaci asusun sananan babu, amma ana ta ba juna kuɗi, ana taimakawa juna a wajen saban Allah. Sai su kasa ba da ansa. Sai Allah ya ce bal humul yawma mustaslim, yau ne kan sun miƙa wuya, yau sun miƙa wuya, kowa ya sallama. Bal humul yawma mustaslimuna. To da haka yan uwa, mu yi abin da muke iyawa wajen ganin ainihin mun kiyaye. Allah muke roƙo ya ba mu ikon kiyayewa. To mu sani cewa abin da ya kawo wannan magana, shedan baya da iko akan annabawan Allah. Ana ganewa ko? Don haka ma shi karan kansa da ya ce wa Allah zai batar da bayinsa, sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin.
Banda bayinka masu tsarki, masu ikhlasi. Eh, da kansa ya faɗa haka, ya ce akwai waɗanda sun fi ƙarfinsa. Ai kaga kissar da ake kawo ta Imamu Ahmad ɗan Hanbali lokacin da ya zo mutuwa, ko da ya wata irin doguwar suma, ɗansa Abdullahi babban malami ne shi ma ɗan yana kula da shi, da ya doguwar suma ya farfado, sai aka je yana cewa la ba'adu, la ba'adu, la ba'adu, har yanzu dai tukuna dai da saura dai. Da hankalinsa ya ƙara dawowa jikinsa ya ce, baba, maimakon in ji kana kalmar shahada abin ya tsorata mu, sai muka ji kana faɗin wata kalma daban wanda ba kalmar shahada ba. Ce yaro, lokacin kalmar shahada bai ba tukun. Shaidan ne ya leƙo masa ƙuru-ƙuru ta jikin katanga, ya ce ya kai ɗan Hambali, babu wata hanya da nake bi in halakar da bawa sai da na bi don in halakar da kai, amma ka gagare ni, ka gagare ni. Sai ya ce ina la ba'adu, har yanzu ban gagare ka ba, sai ran da raina ya fita ina kan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to na san Allah ya ƙetare da ni daga sharrinka. Ashe wannan da ya faɗa ma wani tarko ne, inda ya ce ai na ni ai na wane, to shikenan. Yanzu ya mai da al'amari ga dubararsa, ya fitar daga me? Daga Allah. Da yake wanda yake magana da shi din na Allah ne, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Don haka muna roƙon Allah ya sanya mu cikin irin wa'annan bayi. Eh, tambaya da Annabi Ibrahim ya yi wa Allah ya ce kaifa tuhil mauta, falaysa an shakkin, ba shakka ba ne, wal iyadhu billah. Annabi Ibrahim baya shakka game da Allah. Eh, to kaji, la yashqu fi qudratillahi alal ihya'i, baya shakka akan ikon Allah na rayar da matacce. Annabi Ibrahim baya shakka. Eh, wala yusharatu fil imani al ihatatu bi suratiha. Ba dole ana son a imani komi sai ka sani ba, ba sharadi ba ne. Amma dai abin dai da ake so shine ya zama kana da wani abin da zai taimaka maka don imanin nan ya kafu. Ya faɗi wannan ne wato talabu ilmi, wato ilmi ma la yatawaqqafu al-imanu ala ilmi. Ya nema ya san abin da wato bai sani ba wanda zai karfafi imaninsa ya tsayu. To yanzu ga amsa da Allah ya ba manzansa Annabi Muhammad. Ƙala ya ce fa khuz arba'atan min at-tayri, ka kamo tsuntsaye guda huɗu da su za a yi gwaji. Ba dai kana son a nuna ma yanda ake rayar da matacce ba. Fasurhunna ilaika, ay qati'hunna, ka yayyanka su, ka yi gunduwa gunduwa da su, cinya daban, kafa daban, fuffuke daban, gashi daban, kundu daban, ka yi masu gunduwa gunduwa. Summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, kowane dutse ka ɗauki ɓangaren, ka har haɗa naman wannan tsuntsun ka haɗa shi da wannan. Yanzu da za a yanka kaji guda huɗu, a yi gunduwa gunduwa da su, a caccakuɗa naman, wa yake iya bambance su? Ina ga ko matar da ta yi aikin nan abin yanzu ya fi ƙarfinta, ko ba haka ba? Saboda sun riga sun me, sun haɗe. To haka aka ce ma tsuntsayen ya haɗe su, ya cakuɗa su, sannan ya ɗebi wani ɓangaren naman ya zuba a wannan dutse, wani ɓangaren nama a wannan dutse, wani ɓangaren nama a wannan dutse, wani ɓangaren nama. Yanzu ba maganar tsuntsaye ake ba, an yanke kai daban, ƙafafuwa daban, gashi daban, an musu gunduwa gunduwa. Eh, zakara annahu amada ila arba'atin min at-tayri, haka dai ya samu tsuntsaye guda huɗu, fa hunna, ya yanka su, thumma qata'hunna, ya musu gunduwa gunduwa, wana tafarisha hunna, ya fiffike gashin su, wa mazzaqahunna, ya ainihin yi musu gunduwa gunduwa, wa khalaqa ba'dahunna fi ba'din, ya caccakuɗa haka yayi, thumma jazza'ahunna ajza'an, ya rarraba su gida gida har gida huɗu, waja ala kulli jabalin minhunna juz'a, kowane dutse aka dora masa gida ɗaya. Yanzu aikin wa zai yi shi? Allah. Shi Allah yana ba shi umarni, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, amma ikon yana hannun wa? Yana wurin Allah. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da Allah ya ce kasance sai ya kasance. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yake cewa wa akhadha ru'usahunna bi yadihi, Annabi Ibrahim ya riƙe kawunan tsuntsayen a hannunsa, kowane kai yana hannunsa, kayuka guda huɗu kenan. Thumma amarahu Allahu azza wa jalla an yad'uhunna, Allah ya ce to yanzu kira su, tsuntsayen sun riga sun mutu, ai ba mutuwa ba, sun yi gunduwa gunduwa, ka kira su. Fada'ahunna kama amarahu Allahu azza wa jalla, ya kira su kamar yadda Allah ya umarce shi. Faja'ala yanzuru ila rishi yatiru ila rishi, kawai sai ya ga gashin nan Ya tashi ya haɗe da wancan gashin. Gashi ya tashi da kansa ya je ya haɗe da wani gashi. Gashin wani tsuntsu bai shiga wani tsuntsu. Kowa gashinsa daban, alhali gashin da an riga an cakuɗa shi. Yana kallo waddami ila dami, jini ɗigon jini, sai ya ga jini ya tashi ya je ya haɗu da wani jini. Jinin wancan tsuntsun sai ya je ya haɗe da wancan tsuntsun, saboda jinin ba na wannan ba ne, na wancan ne. Da haka in jinin ya tashi sai ya rabu da ɗaya jinin da yake jikinsa, wannan jinin daban, wannan jinin daban, kuma ba mai taɓa shi, shi ke ware kansa. Jini ya ware kansa gida huɗu, kowane jini ya tafi jikin inda ya fito daban-daban. Wallahama ila laham, nama ya tashi ya je ya samu nama. Kaga nama yana tashi a sama, kai malam sai dai ikon Allah. Naman tsuntsu yana tashi a sama. Wal ajza'i min kulli ta'irin yattasilu ba'daha ila ba'din, kowane ɓangare na kowane tsuntsu yana haɗuwa da kowane ɓangare, hatta qama kullu ta'irin ala hiddatihi, sai da kowane ala hiddatihi, kowane tsuntsu sai da ya koma yanda yake, ya gama haɗuwa, kafafuwansa suka haɗu, cinyoyinsa suka haɗu, kundinsa ya dawo, wuyansa ya dawo, kansa ya dawo, gashinsa ya dawo, jikinsa ya dawo, kowane tsuntsu. To kaji, wa atainahu yamshina sa'ayan, sai ga tsuntsayen sun zo da kansu wajen Annabi Ibrahim. Ba kaɗai cewa aka yi wa tsuntsayen ku haɗe ba, cewa aka yi ku zo. Ba kaɗai ku haɗe ba, ku zo. Tsuntsayen sun haɗe kuma sun kama tafiya, ga sunan suna tahowa wajen Annabi Ibrahim. Yanzu ka ɗauka tsuntsaye guda huɗu sun taso sun yi wajen shi da kansu. To kaji, to kaga wannan liyakuna ablaga lahu fi ru'yati allati sa'alaha, ba yana so ya ga tabbas ba. Kaga wannan shine iyakan ƙarshen ganin me tabbas, ƙarshen ganin tabbas, don da kansa ya yanka wannan tsuntsaye da kansa. To kaji, waja'ala kullu ta'irin yaji'u liya'khudha ra'sahu, tsuntsaye sun zo a gangan jiki amma ba kai. To kowane tsuntsu sai ya zo shiga cikin kansa, sai ya haɗe da kansa. Yanzu don Allah in ba Qur'ani ya faɗi wannan ba za a yadda? Sai dai Allah. Idan tsuntsu ya zo baya shiga wani kai da ba nashi ba, iya kansa yake shiga, nasa kan yake shiga. Alladhi fi yadi Ibrahim alayhi salam, fa idza qaddama lahu ghayra rasihi ya abahu. Kuma ka ji wani ikon Allah, idan Annabi Ibrahim ya ɗauki wani kai ya ba tsuntsun wanda ba kansa ba, sai tsuntsun ya ƙi shiga. In ya ba da kai sai ya kauce, ba shine kanshi ba, sai ya nemo kansa wanda Allah ya halice shi da shi. To kaji, to wannan dai haka aka yi. Fa idza qaddama ilaihi ra'sahu, wato tarkabu ma baqiyati jussatihi, idan aka bashi kansa sai ya haɗe da sauran gangan jikinsa. Wa quwwatihi. Wa li hadha qala, dan haka Allah ya ce wa alam, ka sani, anna Allah azizun Hakim, Allah ta'ala mabuwayi ne mai hikima. To wannan kenan. Allah ta'ala la yaghlibuhu shay'un, ba abin da ke gagaran Allah, wala yamtani minhu shay, ba abin da ke hanuwa daga Allah, ce Allah ya ce yayi kaza abin ya ƙi, bai isa ba. Haka Allah yake, hakimun fi aqwalihi wa af'alihi, Allah mai hikima ne wajen zantuttukansa da ayyukansa, wa shar'ihi wa qadarihi, da kuma shari'arsa da tsare-tsarensa da ainihin ikonsa. To sai aya ta 200, wannan shine ƙarshen wannan kisa. Aya ta 261, Allah ta'ala ce mathalul ladhina yunfiquna amwalahum.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Sai ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gama nuna ikonsa da ƙudurarsa, yanzu dai ai duk wanda yake nan ya ƙara samun ƙarin imani da Allah ko? To sai Allah ta'ala zai ja hankalinmu akan wani abu muhimmi, shine ba da dukiya. Shine me? Ba da dukiya. Yanzu za a yi ƙoƙarin abin da ake so yanzu a kauda mana abin da yake wato na mako ake cewa ko menene? Eh? Mako, yauwa, na san akwai Hausa haka. To za a kauda shi a ranmu. Allah ta'ala ce masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, Misalin waɗanda suke ba da dukiyarsu a wurin aikin Allah, wanda suke ba da dukiyarsu a wajen ginin masallaci, ginin makaranta, ginin rijiya, aikin da'awa, ayyukan addini, taimakon malamai, taimakon limamai, taimakon ladanai. Jama'a muna ganewa, ayyukan addini daban-daban waɗanda suke cire dukiya su bayar fi sabilillah, sai Allah ya ce ga misalin su, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila, kamar misalin ƙwaya ne da ka shuka a gona, da ta tashi tsurowa sai ta fitar da itace guda bakwai. Zangarniya kenan ko? Guda bakwai. Guda ɗaya ka shuka. Jama'a idan an yi shukin guda ɗaya, guda nawa ke fitowa? Guda ɗaya. Amma a wurin Allah ba haka ba ne. Kana shuka ɗaya sai tushe bakwai ya fito. Shuka a wurin Allah tushe bakwai yake fitowa. Kawai sai ga wannan shuka ta fitar da tushe guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kowane tushe ɗaya da ya tashi fidda 'ya'ya sai ya fidda ƙwara 100. Kowace zangarniya ɗaya ƙwara 100 ne a jikinta. Allah ya ce wallahu yudaifu liman yasha'u. Allah yana nunnunkawa ga wanda ya so ya nunnunka masa. Wallahu wasi'un alimun. Allah mawadaci ne, Allah mayalwaci ne, Allah masani ne. Idan mun lura da wannan aya, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna mana a cikin wannan aya cewa idan ka ba da naira 1, Allah zai maida maka ita 7, Allah zai maida maka 700, daga nan ma ya ci gaba da nunka maka nunkin ba nunkin da baka sani ba. Naira 1. Jama'a muna fahimta? Naira 1. Babu asara, babu nadama a dukiyar da ka kashe wurin aikin addini. Ba asara, babu asara, babu nadama. Wani bawan Allah da Allah ta'ala ya bashi wato basira da hikima, basira da hikima. Muna wannan magana da shi dangane da wancan ɗan aikin da aka yi na abin da ya shafi fusul na karantar da Ƙur'ani. Ganin yadda yara suka cika aji suna karanta Ƙur'ani, suna yin addu'o'i, sai ce ai malam yanzu ma mun mai da kuɗinmu. Abin da ya fito bakinsa kenan, kuma wallahi yadda ya faɗa haka ne. Ba maganan mai da kuɗi ake ba, an ci riba ninkin ba ninki. Bari in ba mu ɗan misali. Duk harafi ɗaya in ka karanta kana da lada 10. Duk harafi ɗaya lada nawa? Lada 10. Mu aje batun ninkin ba ninki tukuna, mu ɗauki 10. Idan ka ce bismi, lada 30. Bismillahi, lada nawa? 70. 70 kenan. Bismillahi, ko ka ce 80, domin alif harafi ne, lam harafi ne, lam harafi ne, ha harafi ne. 70 kenan ko? To arrahmani, arrahimi, wani ya lissafa mana goma goma. 19, goma goma so 19, 190, lada 190. Jama'a muna ganewa? A'udhu billahi fa, bismillahi fa, alhamdulillahi zuwa ƙarshe fa. Kai ka san iya abin da ake samu? Kana investing ne a inda yafi ko ina riba. Ko ina investing a ilimin addini yafi ko ina riba, yafi ko ina riba. Shi yasa wanda ya sa kuɗinsa a masallaci, idan an karanta wannan Ƙur'anin haka za a bashi lada goma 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 nan, domin da kuɗinsa a cikin harkar masallacin nan. Abin da liman ya karanta ya tafi cikin akawun ɗinka na lahira. Muna ganewa jama'a? Abin da ladan ya yi na kiran sallah ya tafi a akawun ɗinka. Wanda ya zauna ya karanta Ƙur'ani ya samu irin wannan ladan, kai da ka kawo shimfiɗa masallaci, da wanda ya ba da bulo ɗaya, da wanda ya ba da shawara, da wanda ya sa ido a aikin, wannan ladar da mai karatun Ƙur'ani ya samu duk kun samu. Jama'a muna ganewa? Akwai asara? Babu asara. Ina jin na kai shekara ban san nawa ba ina ta tallatawa, duk da bayan Allah sun yi bakin ƙoƙarinsu. Wani bawan Allah ya ba mu fili a daidai bayan gidana. Yanda aka yi koyi ba mu wannan filin, wani sanata ne, don mu muna faɗin mutum ya aiki alkhairi, tunda ba sharrinsa muka faɗa ba ko? Wani sanata Dr. Aliyu Abdullahi Sabi, sanata ne daga jihar Niger. Sai ya zo sai fili a unguwarmu a nan Fafe, 50 by 50, rabin fuloti. Zuwa na wurin na zo na tadda filin shekara da shekaru, kullum sai in wuce in tafi karantarwa ta in dawo. Sai wata rana aka tuntuɓe ni cewa ana son filin na a yi masallaci. Masallaci aka siya mawa.
Amma me ya shawararka? Na ce to in shawara ake nema, kar a yi masallaci, a yi makaranta. Don ga masallaci can muna yi. Idan muka yi masallaci biyu, to ɗaya zai zama na ɗariƙa, ɗaya zama na izala. Kaga kanmu ya rabu. Ko masallacin bai zama na alheri ba, kuma wancan ma ba mu gama cika shi ba. Amma in shawara ce nan, abin da muke buƙata shine karatun addini. Mutanen nan suka ɗauko filin nan suka danƙa mun. A nan muna zaune da waɗanda da su aka tallafa aka gina wannan makarantar. Aka yi aji uku da farko, aka zo aka yi aji uku, suka zama azuzuwa guda shida. Wata rana sai wasu mutane suka taimake ni. Da yake bayan mun maida ta islamiyya, an zo ana yin nursery and primary. Nursery and primary nan mafi yawa marayu ne, kuma har yanzu abin da ake biya a tam don 'ya'yan talaka su samu karatu, duka duka abin da ake biya a tam naira 8,000, 7, 5 shine tsadarta. Ka kusan makarantar 8,000 a wata 4, to ban dai san wanda ta kai arhatta ba. Malamai sun yi juyin duniya a ƙara kuɗin nan don a samu. Ina cewa a'a, muna so ne kowa ya iya shiga don kada 'ya'yanmu su zauna ba ilimi. Aka ci gaba da yi, ana ta karatu, ana boko, ana islamiyya, tunda mu ba 'yan Boko Haram ba ne, hako ba za mu hana yaranmu karatun boko ba. Sai wasu mutane suka samu hanya shimfiɗaɗɗa, sai ko aka kai ga bawan Allah nan, aka bashi labari, ai makarantar nan mun maida ta wurin neman kuɗi, filin da ya ba da maimakon ai masallaci an yi makaranta ta neman kuɗi, maganganu marasa daɗi. Wata rana sai ba saja ake cewa ko, sai gashi Allah ya kawo shi. Yana zuwa ya nemi izini, aka bashi dama ya shiga makaranta. Sai ya zo ranar Asabar, ranar da ake karatun Alkur'ani, ya duba azuzuwan nan kakaf cike suke da yara suna karanta Alkur'ani, kowane aji akwai malami, wanda shi filin ya ba da, bai ba da ko kobo ba a wurin ginawa, amma ya zo ya tadda an yi mai, an gina wurin, ana karatu. Kaga yanzu wannan sabanin abin da aka yi mai aka faɗa masa, yasa aka kiran lamba ta, aka kira ni, ce ni yanzu haka na tafi cikin gari. Ya ce to shikenan, in na dawo in samu sai in kira shi, za mu yi magana. Bayan na kira shi mu yi magana, ya ce filin nan da ke wuri kaza, ɗan fili kaman gida biyu ne zuwa uku tsakanin wannan ƙaramin da wani babba, babban nashi ne. Ya ce shi ma fili na ne 50 by 100. Kaga ya ninka wannan ko? Ya ce to shi ma na baku. A yi abin da ya dace na abin da ya shafi addini. Wannan gidan da yake jiki da mutane suke zama, a ce na ce kowa ya tashi na ba addini, shi ma a haɗe. Waɗanda suka yi wannan abin sai na je na ba su labari, tunda na faɗa a masallaci cewa to alhamdulillah saƙonku ya je kuma ya dawo da sakamako mai kyau, ko ba haka ba? Shi ya bayar a yi ayyukan addini. Akwai malami na Sheikh Abdulrahman Azzamfari, na neme shi, muka haɗu da wani bawan Allah, mu uku muka je muka same shi ran Asabar a ofishinsa, muka ce to wannan abin ba mu kaɗai za mu yi ba, da mu da kai za a haɗa hannu addini ya ci gaba. Har yanzu me yayi shawara, me ya kamata? Shi ma ya ba da shawara, mu ma muka ba da shawara, aka tattauna, aka ce to ya kamata a yi masallacin juma'a sama, azuzuwa, a gidan malamai, a duk abubuwan da ya kamata a yi dai addini ya ci gaba. An ɗauki shekaru da dama muna cewa a zo a gina masallacin nan. Na shiga wurare inda baka tsammani dan a zo a gina masallacin nan. Kai katangar gurin akwai lokacin da ta buwaye ni. A katange aka samu a katange. Yanzu maganar da muke yi da ku, gini ya riga ya tashi na masallaci, aiki ya baro ƙasa. Akwai da za a ɓatar da buhu 200 300 na siminti. Aiki yana nan ana tsakiyar yinsa masallacin juma'a. Kuma shi wannan sanata Dr. Aliyu Abdullahi Sabi shi ne mai yin wannan aikin. Jama'a ko muna ganewa? Kamata ya ce a mamaye shi, da ya ba da fili wasu su mamaye shi su gina. Sai aka yi mai, sai aka yi sakaci. Sai ya zama na ladar ginin ma rabonsa ya fi yawa ciki. Tunda ko yanzu ka shigo dai, to Bahaushe ya ce na gaba ya yi mai, ya yi gaba. Jama'a muna fahimtar wannan. Wannan shine waƙi ina kawo mana a matsayin misali. Irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa. Akwai mutumin da na sani ya rasu yana fafi, yana ƙauyen Share. Share da kake cewa kaje Share. Malami ne da aka samu abin nan ƙauye aka aje shi yana karantarwa. Malam Mu'azu, Allah ya ji kansa. Yana karantarwa albashi.
Wani na bashi 10,000 ta nan, wani 10,000 ta nan. Haka zai zo ya karɓi 10,000 daga wannan dajin zai fito, a wurina zai zo ya karɓa. Wani lokaci in wancan ɗaya ɓangaren ɓantalan 10,000 ta fito, ya sake hayo mashin, ba za su zo tare ba. A haka muke samu ana biyansa. Aka zo aka gina masallacin juma'a inda yake bayan azuzuwa a wannan ƙauyen fa. Yanzu waɗanda shi wannan malamin ya karantar, ɗaliban da ya rasu ya bari, mota ce ta buge shi yana mashin ya rasu. Ɗaliban da ya bari yanzu duka babu wani, ba wani baƙon malami, waɗanda ya karantar suke karantarwa. Almajiransa mazansu da matansu suke riƙe da makarantar bayan ya rasu. Yanzu don Allah waɗanda ke ba da 10,000 can ɓalli-ɓalli ana ba shi kuɗin malami tun a wa'yancan shekarun, yanzu ka san iya ladar da suka samu. Yara matasa duk sun haddace Ƙur'ani, yaran Fulani da yaran Koro 'yan ƙasa, ana ganewa daga cikin daji, saboda wasu sun tsaya da dukiyarsu, yara sun haddace Ƙur'ani, mace tana fesa karatu sai ka rantse da Allah ba daga wannan ƙauyen ta fito ba. Ke ce mutane abin fa da ya sa musuluncin nan ya samu ci baya a yadda muke, sakamakon rowanmu ne da rashin taimakonsa. Idan da za a tsaya abu kaɗan sai ya ba da natija. ₦20 fa, 20,000, 10,000 a nan, can 10,000 a ɓallo ta da ƙyar a samu a biya shi. To irin wannan, a ce irin waɗannan makarantun, shi yasa yanzu haka muna da marayu a wannan makarantar. Marayu duk yaron da ya rasu, ibin nan ubansa ya rasu, in ya zo wannan boko da islamiyya karatu zai yi kyauta, sai dai idan ya samu sponsor, domin samun sponsor zai taimaka a biya malamai albashi, tunda ba gwamnati ba ce mu, ko ba haka ba? Idan baya da sponsor kuma ya zauna kyauta in bai da mai ɗaukar nauyinsa. Me yasa ake haka? Yaron da kuka bari ba ilimi, wata ran zai zo ya matsa muku, wata ran zai dame ku, sannan kuma ba ku yi abin da Allah ya ce ba, ba ku yi abin da Annabi ya ce ba. Jama'a muna ganewa? Shi yasa za ku ji kullum ina zama a nan ina magana ne akan masallacin nan, don yanzu a masallacin nan muke. Yanzu wannan santan inda za a samu wani wanda Allah ya hore masa ya bulbulo wa santan nan wasu kuɗaɗe, wallahi za ta iya siya gidajen da ke kusa da ita, ta yi ayyuka daban-daban irin wanda baka tsammani. Santar za ta iya samar da asibiti, santar tana iya samar da makarantar boko da za a koyi irin aikin nas, santar tana iya samar da inda za a koyi sana'a. Jama'a, abinda santar nan za ta iya yi Allah kaɗai ya sani. Amma me yasa ba za ta iya motsawa ba ita wannan santa? Saboda ba kuɗi. Jama'a ko kuna ganewa? Ba ƙila ma koko ake da kuɗin man fetur, kuɗin man diesel. Kaga ko abinda ƙarfi ya kai shi za a yi. Don haka wanda Allah ya sa ya samu wasu kuɗi, ya zo ya duba irin wannan account ya zuba ciki, a duba me ya kamata a yi don addini ya samu ci gaba, ta yadda wannan masallacin zai iya producing mahaddatan alkur'ani, zai iya producing malamai. Yau a ce kai kawai ilimin addini kake so ka yada, ka samu malami ƙwararre ka aje shi a masallacin nan daga asuba zuwa 10 na safe, daga azahar zuwa la'asar, duk wata za ka biya shi kaza, shi kuma ya zo ya baje, matasa su zo su baje littafai, kai ka ɗauke nauyinsa, cinsa da shansa da komi kana ɗauka, su kuma matasa suna zuwa suna karatu. Sannan wanda ya zo karatu aka ga da gaske yake bai da kuɗin sayan littafi, a ce akwai littafan a wurin malam, ya ɗauki littafi ya bashi, kai ungo Bukari, kai ungo Muslim, kai ungo Muwadda, kai ungo wannan, kai ungo wannan, kai ungo wannan. Yara su tashi su yi karatu, sai a waye gari daga wasu ƙasashe idan ana neman malamai masu da'awa za a zo wannan santa a ce muna son ku ba malami kaza su taimaka mana a da'awa. Domin santa ta yi producing yara matasa ma'aikata, jira kawai a ce ga aiki a zo a yi aiki. Jama'a muna fahimtar wannan? Dole sai mun sa zuciyarmu muna so mu yi wannan aikin. Wallahi alhamdulillah, daga cikin abin da ke bani sha'awa a yanzu dai muna da bashashatul amal. Wato yanzu muna iya yin murmushi mu ce alhamdulillah. Don matasa yanzu, matasan 'yan boko, yanzu ana da matasan 'yan boko, to da yawa za ka ga suna ayyuka na addini iri daban-daban. Alamu cewa nan gaba za a samu sauyi. Jama'a muna ganewa? Saboda matasan yanzu 'yan boko ne, amma suna tasowa da ilimin addini, bugu da ƙari da wayewa ta addini.
Shirye suke su yi wa addini hidima. Haka muna ganin nan gaba ba za a samu irin wannan tsaikon da ake samu a yanzu ba. To amma duk da ƙara da me da wanka, dole sai kai ma ka zabura ka ɗauka da kai za a yi wannan aikin. Wannan santa tana tafiya, shin da kuɗinka wannan santa take tafiya ko a'a kai ma ɗan cin arziki ne? Eh? Akwai tunanin da ake koya mana mara kyau. Ina ne zan samu sadaka abinci, ina zan samu kaza, ba wai ni ina zan zuba nawa ba. Wasu kuma suna yin adashi a ƙasashen Larabawa, wannan wata za su kwashi adashen daga bankuna don kawai su ciyar da masu azumi. Kai kuma kana da 50,000 a aljihunka, ana dambe da kai akan take away. Ko ba haka ba? Kana cewa ga na banza. Ba na banza ba ne, na tattali ne, ba banza ba ce wallahi, tattali ne. Kai wa kanka kai ma tattalin ina? Tattalin lahira. Don haka ‘yan uwa, ina kira gare mu, mu mai da dukiyarmu ta Allah. Wannan sura insha Allah ƙarshenta da muka zo, to za mu ji ƙwanƙwasa daga Allah. In dai kana da rabo, to ƙarshe-ƙarshen suran nan in ta ƙwanƙwashe ka, ƙila za ka rage ruwa. Waɗancan ka je da suke zuba dukiya a ɓangarensu. Eh? Mu kuma har yanzu wallahi jama'a ban ɓoye wannan. Allah ya sani ban ɓoyewa, ina baƙin cikin ga an tashi da roba ana zagayawa. Ni dai abin baƙin ciki yake mani wallahi. Ya kamata mu wuce wannan. Alal aƙalli a aje roba a nan, kai ka taso ka zuba. Mu ɗan ci gaba. Alal aƙalli a aje roban mu taso mu same ta mu zuba. Amma mun saba, har wasu wurare in ka je ƙauyuka ko garuruwa kai arewa, sai ka je ka tadda mutum masallaci ake gini, sai a fito kan titi a aje akwati a rubuta fi sabilillah. Eh? Wanda ya taba ganin Kirista sun saka a bakin coci suna neman fi sabilillah irin nasu, da Allah ya samu hoto ya ɗauka ya kawo mani dan samu dalilin magana. Eh, a wai kan mi saurin cewa babu, ya nemo ne. Ai sai mutum ya je nemowa bai samu ba, shine zai yadda babu. In ka ce babu, wallahi abun kunya ne wannan. A fito da akwati a ajiye a tsakiyar hanya, tsakiyar titi, in mota ta zo ma sai ta yi nan wata ta yi nan, ko sai a rubuta fi sabilillah. Ko ka ga 'yan agaji sun tsaya akan titi. Har yanzu ba mu wuce haka ba. Wannan ba daidai ba ne. Allah shi gyara zukatanmu, Allah ya sa mu ne za mu yi. Wa hadha al-masalu ablagu fi nufusi. Wannan misali da Allah ya buga ya fi shiga cikin zuciya akan a ce Allah zai baka lada 700, gara a ce 10 za a maida kaza, za a maida kaza. Fa inna hadha fihi isharatun ila anna al-a'mala salihah. Wannan akwai ishara cewa ayyuka na ƙwarai ko yumanniha Allahu azza wa jalla, Allah yana rayar da su, su ƙara yawa. Kai kuɗi kaɗan kasa, yaro ɗaya ka karantar ya zama malami, shi kuma ya karantar da yara 100. A cikin yara 100 nan kowane ya karantar da 100 100. Sai a lahira in ka ga ladar ka kila ma ka kauce ka ce a'a ba naka ba, dan ka san baka yi wannan aikin ba. A ce a'a zo naka ne, yaron nan ɗaya da ka ɗau nauyinsa a makaranta yau shi ne haka, ladar ce haka. Ashe aikin ƙwarai idan ka yi Allah yana rayar da shi. Eh, kama yumanni zar'a liman bazarahu, kamar yadda Allah ta'ala ke girmar da shuka in mutum ya ainihin sa fil ardi tayyiba, a ƙasa mai kyau, wato ya shuka mai kyau. Hakika sunna ta zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ana ninka lada hatta kai lada guda 700. Akwai wani hadisi ma, hadisin Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wanda ba ya da lafiya, aka je gaishe shi, wanda yana kwance yana kallon jikin bango, daga baya ya juyo ya kalli wannan mutanen. Daga cikin magana da ta shiga tsakaninsu da waɗannan mutane da suka zo gaishe shi, yake cewa ya ji Annabi yana faɗa masu, man anfaqa nafaqatan fadilatan fi sabilillah, duk wanda ya ba da abin da ya ragu na dukiyarsa ya ɗauka ya bayar saboda Allah, fa sabu'u mi'atin, Allah zai maida mai 700. Kaga sunna ta tabbatar ko Allah zai maida mai, zai maida abin da ka bayar ƙwara ɗaya 700. Wanda ya ba da naira ɗaya an maida naira 700. Wanda ya ba da 1,000 fa, dubu ɗari nawa? 700. Kai malam, idan kana neman ninkin ba ninkin lada, kai kasuwanci da Allah. Eh, kai kasuwanci da Allah. Jama'a muna ganewa?
Idan za ku tuna abin da ya faru da Usmanu dan Affan, sahabin manzon Allah, Amul Ramada, shekarar nan da aka yi bala'in yunwa a Madina, abinci wasu ma gidan tururuwa suke dan ciro abinci, babu abinci saboda bala'in yunwa. Umar dan Khattabi sai da jikin shi ya fari fat. Ana cikin wannan yunwa ba abinci, sai labari ya zo cewa an ga wasu raƙuma ɗauke da abinci, ayari na raƙuma, kuma ana ganin kamar Madina suke tunkarowa. Sai mutane suka fara samun mai wato ƙwarin gwiwa, don mutuwa ce ƙarara. Sai da abincin nan ya iso kusa da Madina, sai labari ya zo cewa wannan abincin na Uthman ɗan Affan ne da ya oda, abincin bai iso ba sai yanzu. Usman ɗan Affan wanda yake ba addini baya rasawa, raƙumi 1000, raƙumi 1000, kowane amale makare da kaya, kowane amale makare da kaya. Suka zo suka kwanta raƙuman nan a ƙofar gidansa. ‘Yan kasuwa masu ƙara tsada abinci, ko ba haka ba, suka samu Usman ɗan Affan, bi ina ma wasala ilaika ya aba amr, muna so ka saida mana duk abin da ya zo maka, mu kuma mu ɗora namu mu sayar wa jama'a. Ya ce nawa za ku saya? Suka ce duk abin da ka saya dirhami 1 mun baka dirhami 2 mun ninka maka. Kai ‘yan kasuwa suna matsawa jama'a, za mu ninka maka. Ya ce a'a ban sayar ba. Suka ce duk abin da ka saya dirhami 1 mun ɗora maka 2, 3 kenan. Ya ce ban sayar ba. Aka kai 4. Ya ce ban sayar ba. Suka ce to gaskiya ka ƙure mu, nawa mu ma za mu sayar? Nawa za mu sayar? Ya ce akwai ɗan kasuwan da ya taya tayin da ya fi naku. Suka ce to ya fi ƙarfin mu a saida masa. Amma wane ne ɗan kasuwan da ya siya fiye da namu? Ya ce ina da wanda ya siya. Allah ta'ala ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru.
Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha.
Allah ta'ala ya ce duk wanda ya zo da hasana, aikin ƙwarai guda ɗaya, yana da 10 irinsa. To don haka in na ba Allah zan samu 10 10 10 10 10 10. Da haka ya kira jama'a ya ce a shaida wannan raƙuman da abincin da suka ɗauko gaba ɗaya na ba da su fi sabilillahi, ban san komi. Yanzu ka auna da 'yan kasuwanmu na yau, idan ya gano ba wanda ke da fulawa sai shi, ko ba wanda ke da siga sai shi. Ba wani malami yake ba da wannan labarin ba, ana layin abin nan sayan siga da azumi, a kan layi siga tana 15,000. A layin nan take aka ga jama'a masu so sun yawa, ta koma 17. A layin ba a je ko ina ba, ba sabon ɗauka ba, ta koma 19. Sai da sigan nan aka saye ta 22,000. Wani a layi ya siya 15, wani ya siya 17, wani ya siya 19, wani ya siya 22, saboda mugunta da mugun nufi. Ko duk wanda ya tsananta wa bayan Allah sai Allah ya tsananta mashi. Sai dai wata ran ya ji motar shi da ta ɗauko kaya ta kwanta ya asara. Kuɗin mutane ne Allah ya cire, kai baka gane ba ne? Dan ma ya taimake ka ya cire tun anan, inda an je shan da ka sha kashi, gara a cire nan wurin. Bayan Allah ne ka cuta, shine Allah ya maka haka. Jama'a muna fahimta? Usman dan Affan ya ɗauki wannan ya bayar fi sabilillahi. Shikenan maganar. So don haka wa man anfaqa ala nafsihi, wanda ya ciyar da kansa, wa ahlihi da iyalansa, wa adama maridan, ya gaida mara lafiya, ko au ma za da ko abin da ya wuce haka, to shi ma fal hasanatu bi ashri amsalha, haka nan za lada ɗaya haka dai za a bashi. An samu hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ja'a rajulun bi naqatin makhtuma, wani mutum ya zo da sadaka, ya zo da kyauta saboda Allah wajen manzan Allah, da wata taguwa, wato macen raƙumi kenan. Faƙale ce hadhihi fi sabilillah, na ba da wannan saboda Allah. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce laka biha yawmal qiyamati sab'i mi'ati naqa kulluha makhtuta. Ina baka bushara ranar tashin alkiyama yadda ka zo da wannan taguwa da linzami guda ɗaya ka ba Allah, to kai kuma ranar lahira ina baka tabbas Allah zai zo maka da irin ta guda 700. Guda ɗaya ka ɗau mota ɗaya ka ce ga motar da'awa, wannan mota a riƙa zuwa duk inda za a yi da'awa, ka bada ta saboda Allah. Kaga kai kuma mai Allah zai maka. Yanzu wannan masallaci ya kamata yana da ambulance, ya kamata yana da motocin ɗaukar gawa. Wannan masallacin da wurin wankan gawa lafiyayye wanda yake komi ake bukatu, ya zama ana da likafani na maza da na mata, sai dai kawai a ɗauka.
Wallahi wannan da ido na mun je samina ta limamai a Saudiya, da ido na na ga wannan. Diko ne ta ɗauka hoto da bidiyo domin na ga abu bako. Malam, wuri ne aka yi kawai domin wankan gawa, yadda ka san wata ministry. Mota sun fi 100, jira kawai suke a mutu su ɗauka, ba ruwanka, komi za a yi mana gawarka wanka, hatta likafani komi set ne, akwai turare a ciki, akwai likafani a ciki, akwai komi a ciki da gari, duk abin da ake buƙata. Kawai da an ce mace ce sai a ɗauko kwalin mace, da an ce namiji koya kake sai ya ishe ka. Mai wanka gwamnati ta ɗauka, shiftin uku suke yi. Mai wanka kawai shi zai wanka ne nashi. Wankan wurin daban-daban, ba ɗaki ɗaya ba ne, daban-daban. In an zo wannan yana busy yana yi, wancan zai yi. In wannan ga su nan motocin nan su za su ɗauka su kai, kai kawai bi ne naka. Kai da aka yi wa rasuwa za a kawo ka reception a aje ka, a kunna maka talabishin. Wannan talabishin ɗin malamai ne daban-daban wanda suka yi wa'azi akan mahimmancin haƙuri in an maka mutuwa. Wannan malami ya gama, wannan ya ɗora, shi ma ya faɗi tashi basira, wannan ya gama, shi ma ya ɗauki tashi, ya faɗi irin tasa basira. A lokacin da ana wa mamacinka wanka, kai kuma kana nan ana jan hankalinka ana baka haƙuri. Ga su da malamai wanda in wani abu ya gaza, malaman za su zo suna baka haƙuri, suna nuna maka mahimmancin haƙuri. Ka rasa mahaifi ko ka rasa mahaifiya. Idan an gama a sa a mota, kai bi ne kawai naka, a kai harami, a yi sallah, a gama, ka zo ka makabarta a rufe, kai tafiya ka gida. Don Allah wannan ba da dukiyar wasu ake yi ba? Idan wasu ba su sa dukiyarsu ba za a yi? Allah ya gyara zukatanmu. Wallahi jama'a, aikin alkhairi mu gode wa Allah. Allah ka sa mu ne za mu yi. To shi ma wannan hadisi yana cikin Muslim, hadisi na 1892, yana cikin Sahih Ibn Hibban hadisi na 4649. Har yanzu faɗin Allah ta'ala da ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, banda wancan 700, Allah yana ninninkawa wanda ya so, ya wato ya ninninka masa bi hasbi ikhlasihi wa amalihi, gwargwadon yawan yinka don Allah. Kamar yadda nan gaba za mu ji muhimmancin ikhlasi. Wallahu wasi'un, Allah mayalwaci ne, mawadaci ne, alimun, Allah masani ne. To idan mun lura faɗin Allah ta'ala wallahu yudha'ifu liman yasha, ya ce bi hasabi halil munfiqi wa ikhlasihi wa sidqi, gwargwadon yanayin wanda ya ba da dukiyarsa dan ayi aikin addini, gwargwadon ikhlasinsa da gaskiyarsa, wa bi hasabin nafaqati, gwargwadon kuma abin da ka bayar, wa hilliha, da irin aikin da ta yi, wa naf'iha, da amfaninta, wa wuqu'iha mawqi'aha, da yanda ainihin ta jiyar da daɗi. Bi ma'ana yanzu waɗannan da suke cikin yunwa, abinci ma gwamnati ba ta da shi, gwamnati ma ba ta da abincin sayarwa, sai wani ya kawo abinci, ya riga ya importing ɗinsa, ya kawo kuma ya ce a raba fi sabilillah. Wane irin daɗi za su ji a zuciya? Kai ko mu nan da muke zaune ai mun ji daɗin abin da aka yi, ko ba haka ba? Bare waɗanda aka yi mawa. To gwargwadon yadda ka taimaki mutum ya ji daɗi a zuciya, gwargwadon ninkin ba ninkin da Allah zai maka. Mun fahimci magana? Yadda aka ji daɗi. To kaji, wallahi jama'a, yadda na ga iyaye mata da iyaye maza suna zuwa ana yin godiya akan wannan wurin da aka gina yara su karatun addini. Allah ya saka maka da alkhairi. Ni ma ni ba ne na yi haka nake cewa, ba ni ba ne, wasu bayin Allah ne suka yi. Ni dan dakon aiki ne, amma akwai wanda suka yi aikin. Kowane yaro ya zo makaranta an bashi littafai guda huɗu, guda biyar, an bashi Hisnul Muslim, an bashi Kitabut Tauhid, an bashi wannan. Ya tafi gida da littafan karatu, kuma an mai karatu kyauta, kuma an gina mai wurin karatu. Jama'a, in muna so mu yada addinin nan, za mu yada shi. Muna da sakaci, muna da matuƙar sakaci. Akwai misalai da yawa. Wani lokacin ina jin kamar ma in aje karatu in muku misalai wanda suke waƙi'i, abin da ya faru da yadda tasirin taimakawa addini yake. Na yi wannan magana, wani yana so ya kawo wani, na ce kai kalle da kyau, ni nan da ka gani ɗan izala ne, ɗan izala ne, kuma a cikin ƙungiyar izala nake, kuma ina ɗaya daga cikin wanda ke jagoranci a ƙungiyar. Amma in gaskiya ta zo akan kowa za a faɗi. Wai na ce da ƙungiyar izala da ƙungiyar ɗariƙa da sauransu, maimakon a tsaya ka faɗa in faɗa, a riƙa yin gasa mana, a ce yau ɗan izala, ƙungiyar izala ta kwashi yara 1,000 ta kai su karatun medicine, ɗariƙa ita ma ta kwashi 1,000 ta kai su karatun law, shi ma wancan sun kwashi wannan. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. Wannan competition din ya fi mana alheri akan in fito rediyo in ce kai jahili ne, kai ma ka ce ni wawa ne, wancan ya ce kai ma kaza ne. Wannan bai da wani amfani.
Ba zai amfane mu ba, shine matsalar mu ba. Muna da matsaloli da suka fi shi. Wa me zai sa a ce haka? Na ce an ce ka yi abin da za ka yi, ko ba gaskiya ba ne? Kuma ina son ka kawo man yaro ɗaya da ɗariƙa ta ɗau nauyinsa ya karatu ko izala. Sai dai a ga mutum da karatun shi a ɗauke shi a yi amfani da shi, amma babu. Shi yasa muka kawo shi a matsayin challenge. Ko laifi ne a gaya mana gaskiya? Taimakon da muke samu a ƙasar nan daga Larabawa ƙungiyoyi ke yi ba. Mu me zai sa ba za mu yi taimakon ba? Yanzu ka je ka kawo wani balarabe, mu makarantar mu a gida wajen malamin mu, ka ce zai gina wani sashi a makarantar, malamin zai yadda ba. Shi a'a, wannan abin da za ka yi mun ba alheri ba ne. Don al'umma ta za ta ginu akan cewa Larabawa ne kuɗinsu na addini, mu namu ma na addini ba ne. Da ƙungiya da yawa sun zo za su gina, malam yake yadda ya ce mu za mu yi. Ran da aka yi diga, malam cikin ramin diga in yi haka ba a ganin shi. Kuma kai baka isa yana diga ka je karɓa, ga dai Malam Hassan, ka je ka karɓi diga shi, a'a sai dai ka nemi taka. Caɓe caɓe cikin kankare. Don haka ran da za a yi kankaren wani ma ko da mudu ɗaya bai samu ya zuba. Don yawan mutane an yi gayya, an karantar da mutane, an nuna musu muhimmanci. Za a ga mutum ya zo ya yi fakin mota Prado ya shiga cikin kankare. Ya yadda shi bawan Allah ne, zai wa Allah aiki, shi leburan Allah ne. Ya yadda ya gamsu cewa Allah na da abin da zai biya shi. Wani abin muna so mu yi addini, za mu iya gina addini. Mu sa wa kanmu challenge. Masallacin nan daga bana ya fara ɗiban yara 'yan unguwan nan, yana kai su karatu Sudan, yana kai su Saudiya, yana kai su Ingila, yana kai su Amerika. Duk yaron da aka taimaka ta irin wannan hanyar, malam idan yaron nan ya karatu, duk da aka ce mishi za a ɗebi yara a kai makaranta, ba sai malami ya ta kwara baki na wahala ba, zai fahimta. Bayani kaɗan, domin shi balangada ne, ya ci arzikin abin. Ko ba haka ba? Abin da ya gina ka ba ka jin nauyin gina shi. Shi yasa ƙungiyar nan ta Ikhwanul Muslimina wanda aka yi wa juyin mulki a Masar, wannan ƙungiya ta taimaki musulunci. Kai dai ka zama kai ne mai zagin su, amma ban da ni. Abin da taiwa musulunci mala sai dai Allah ya sani. Sun taimaki addini, sun taimaki malamai, sun taimaki ɗalibai. Saboda wani shi ma a ƙungiyar ya karatu har matakin PhD ya samu ya yi karatu. Haka ake so a zama ana competition wurin taimako. A ce yau ƙungiyar Izala yaro nawa ta biya wa sakandare, ƙungiyar Izala yaro nawa ta biya wa jami'a, ƙungiyar Izala yaro nawa ta koya wa sana'a, ƙungiyar ɗariƙa yaro nawa ta kai shi karatu. Wannan shine ƙalubalen da ke gabanmu. Idan ba za ku yi ba, mu muna da report a duk shekara 'yan Shi'a suna fitar da sama da mutum 1,000, kuma dukansu karatun boko suke yi. A cikinsu akwai likitoci, a cikinsu akwai kaza, akwai kaza. Don haka nan gaba suna iya mamaye ƙasar, su ƙyale mu da magana, su ƙyale mu da surutu, su ƙyale mu da kafirta juna, su kuma sun kama madafun iko. Ko baka gane ba? Wannan magana dole ta sa ban so in faɗe ta, amma dole a faɗa tun da ta zama dole. Suna da ‘yan tsiraru ne, amma suna iya fidda mutum 1,000 a duk shekara. Shekara gaba su ƙara 1,000, ko da wa'annan za su dawo an juya da wasu. Sai malam, mu rabu da magana mu kama aiki in za mu yi. Mu rabu da magana mu kama aiki in za mu yi. Allah ka ba mu ikon taimakon addininka. To ƴan uwa, wannan dai shine ƙarshen karatun yau insha Allah. Idan Allah ya kai mu rana a gobe kenan ko ci gaba za mu tashi aya ta 262 cikin suratul Baqara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.